Jama'a, assalamu alaikum, kuna tare da ni Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku labaran duniya. Yau Asabar 10 ga watan Agustan shekarar 2024, wanda ya daidai da 6 ga watan Safar, hijirar fiye halitta na da shekara 1446. Ga kanin labaran. Gamayyar kamfanonin tace albarkatun mai a Najeriya sun koka kan yadda har yanzu ba a fara sayar musu da ɗanyen man fetur a naira ba. A jihar Bauchi kuwa za ku ji cewa wata mummunar ambaliyar ruwa ta karya gada, wato babbar hanya da ta haɗe arewa maso yammacin Najeriya a jihar. Idan ko muka leƙa can jihar Kaduna, za mu ji cewa wani mummunan haɗarin mota ya hallaka mutane har 11. Muna kuma tafe da rahoto na musamman kan tashin farashin kayayyaki a Najeriya tare da Sadiqa Aisha Umar Mai Malari. Ga labaran bi da bi. Gamayyar kamfanonin tace albarkatun mai a Najeriya, wato CORAN, sun bayyana cewa har yanzu babu wani mamban ƙungiyarsu da aka fara sayarwa ɗanyen mai a kuɗin naira. Sakataren hulɗa da jama'a na ƙungiyar, Echi Idoko, ne ya bayyana haka a lokacin da yake ganawa da manema labarai. Mr. Idoko ya ce za a iya tunawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da umarnin a fara sayar musu da ɗanyen mai a kuɗin naira a lokacin wani taron majalisar zartarwa da ya gudana a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, wanda hakan zai taimaka musu wajen samun isasshen mai da za su tace a kamfanoninsu cikin sauƙi. Masana tattalin arziki irin su Dr. Isa Abdullahi Kashari ne na ganin tafiyar kunkuru wajen aiwatar da ayyukan da suka dace a ƙasar yana yi wa tattalin arzikin Najeriya wato zagon ƙasa. A ganin sa, 'yan Najeriya dai na ci gaba da kokawa bisa ƙarancin man fetur a ƙasar da tsadarsa da kuma tsadar rayuwa da a kullum ake fuskanta a ƙasar. Idan kuwa muka koma jihar Bauchi, za mu ga cewa wani mummunan ruwan sama da ya haddasa ambaliya ya karya wata gada da ke tsakanin Kano zuwa Maiduguri a jihar Bauchi. Inda za mu ga cewa ruwan saman da wanda ya sauka da bakin ƙwarya zuwa wato tsakanin hanyar Kano zuwa Maiduguri ya karya gadar, lamarin da wato ya faru tsakanin ƙauyen Malori da Baskuri da ke ƙaramar hukumar Katagum ya tarwatsa yadda al'amura suke gudana, inda ya hana masu ababen hawa wucewa. Gwamnan Bauchi Sanata Bala Muhammad Abdulkadir, wanda ya tantance barnar da aka ya bayyana cewa wannan barna ce mai girma. Wato titin arewa maso gabas na da muhimmanci sosai a game da tattalin arzikin yankin. Gwamnan ya bayyana cewa idan gwamnatin tarayya ta gaza shawo kan lamarin, jihar za ta ɗauki matakin gyara ko na dindindin kamar yadda aka yi a lokacin baya a lokacin damina. Musamman ma tun farko gwamnatin tarayya ta bayyana ƙananan hukumomi 148 a cikin jihohi 34, ciki har da jihar Bauchi, wato na cewa za su fuskanci barazanar ambaliyar ruwa daga watan Afrilu zuwa watan Nuwamba. A arewa maso yammacin Najeriya kuwa za ku ji cewa mummunan haɗarin mota da ya rutsa da wata tirela da wata motar ƙirar Golf ya kawo sanadiyar fasinjoji 11 suka rasa rayukansu a wato hanyar Kaduna zuwa Zaria. Rahoto ya shigo cewa lamarin ya faru ne a yankin Gwargwaji da ke a Zaria misalin ƙarfe 5:50 na safiyar ranar Juma'a. Bayanai sun ce dukkan mutane 11 da suka rasu a haɗarin ya shafa na cikin motar Golf mai lamba FST 134FD. Kwamandan hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa reshen jihar Kaduna, wato Kabir Nadabo, ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ya fitar, yana mai cewa fasinjoji huɗu sun samu raunuka. Nadabo ya bayyana cewa jami'an 'yan sanda daga sashen Gwargwaje sun gudanar da aikin ceton, sannan daga bisani suka sanar da su. Binciken farko da aka gudanar ya nuna cewa motar Golf mai ɗauke da mutum 11 wanda duk maza ne ta shiga hannun da ba nata ba kuma ba tare da fitilun mota ba, inda ta yi karo da wata tirela da ke tafe da mutane huɗu a cikinta. To tun bayan hawan shugaba Bola Ahmed Tinubu kan karagar mulkin Najeriya ne aka ƙara wa abubuwa da dama kuɗi. Ga Sadiqa Aisha Umar Mai Malari da jerin abubuwan da aka ƙara wa farashi a faɗin Najeriya.
A cewar Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa wato NBS, hauhawar farashi a ƙasar nan ta kai 34.19 cikin ɗari a watan Yunin da ya wuce, yayin da take a 22.79 a watan Yunin shekarar 2023. Tun bayan lokacin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya karɓi ragamar jagorancin wannan ƙasa. Cikin shekara ɗaya da wata 2, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta aiwatar da sauye-sauye da suka ƙunshi ƙara kuɗaɗen da ake biya ɓangarori, ciki har da na lantarki da harajin shigo da kayayyaki cikin ƙasar nan. A watan Disambar shekarar 2023, gwamnatin tarayya ta hannun Babban Bankin Ƙasa wato CBN ta ƙara farashin canji tsakanin Naira da Dala.
wanda da shi ne ake ƙiyasta harajin da ɗan kasuwa zai biya na kayayyaki da ya yi safararsu zuwa cikin gida Najeriya. Hakan ya sa ita ma hukumar kwastam da ke kula da safarar kayayyaki ta ɗaga farashin kuɗin da 'yan kasuwa ke biya kan kaya da suka iyo safara a tashoshin ruwa da na jiragen sama faɗin ƙasar nan. Rahotanni sun bayyana cewa kwastam ta sauya harajin kaya da ake biya wa ababen hawa daga Naira 783 kan dala ɗaya zuwa Naira 952 a lokacin. Ƙari na baya-bayan nan shine na makon nan da muke ciki, inda Babban Bankin ƙasar ya mayar da farashin Naira 1,618.732 kan dala ɗaya daga Naira 1,600.32. 'Yan kasuwar da ke safarar kayayyaki na cewa hakan na nufin a yanzu harajin da za a biya na kwantenar kaya mai tsawon ƙafa 40 zai kai kimanin Naira miliyan 20 maimakon Naira miliyan 7 da aka saba biya a watan Disamban bara. Duk da cewa gwamnatin tarayya kawo yanzu ta ce ta jingine haraji kan wasu kayayyakin abinci, babu tabbacin wannan tsarin ya fara aiki zuwa lokacin haɗa wannan rahoton. Tun bayan da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Olayemi Cardoso a matsayin gwamnan Babban Bankin Ƙasa (CBN) a tsakiyar watan Satumbar shekarar 2023, bankin ya ƙara kuɗin ruwa har sau huɗu. Bisa tsarin harkokin kuɗi na duniya, manyan bankunan ƙasa kan ƙara kuɗin ruwa ne kan masu karɓar bashi daga bankuna da zummar dakushe gwiwarsu wajen rage yawan bashin da suke karɓa, wanda hakan zai janyo raguwar kuɗi a hannun jama'a kuma za ta taimaka wajen rage hauhawar farashin kayayyaki. Sai dai ƙarin kuɗin CBN na musamman ne da ya sha bamban da abin da aka saba gani a ƙasashen duniya. A kuma ranar 3 ga watan Afrilu, Hukumar Kula da Wutar Lantarki ta ƙasar nan ta sanar da sabon farashi da abokan hulɗarta za su fara biya 'yan ajin Band A. Hukumar ta ce kwastomomin za su fara biyan Naira 225 kan kowane ma'auni ɗaya na wutar, wanda a baya suke biyan Naira 66. Matakin ya janyo zanga-zanga da barazanar yajin aiki daga haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta NLC da kuma TUC ta 'yan kasuwa, kuma yana cikin dalilan da suka sa ƙungiyoyin suka yi yajin aiki na kwana ɗaya a watan Yuli. Sai dai gwamnatin tarayya ta ce ƙarin zai shafi masu samun wutar lantarki na tsawon awa 20 ne kawai, kuma ta yi haka ne saboda ta rage yawan kuɗin tallafin da take kashewa duk shekara a ɓangaren wuta. Kusan rayuwar 'yan ƙasar nan ta dogara ne akan man fetur idan aka kwatanta da yadda aka dogara da sufurin mota a harkokin yau da kullum. Tun kafin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya shiga ofis a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023, ya sanar da cire tallafin, wanda gwamnatin ta cewa dole ne a cire saboda yana shanye arzikin ƙasa. Nan take aka fara dogayen layuka a gidajen mai saboda ƙarancin sa, kuma lita ɗaya ta mai ta tashi daga kusan Naira 200 zuwa sama da Naira 500, inda yanzu haka ta kai kusan Naira 1,000 a jihohin arewacin ƙasar nan. Amma sai dai har kawo yanzu rahotanni na cewa gwamnatin tarayya na biyan tallafin man, amma ta sha musanta haka. A ranar 15 ga watan Yunin shekarar 2023, Babban Bankin Ƙasa wato CBN ya sanar da cewa ƙasar nan ta dunƙule tsarin canjin kuɗaɗe waje guda. A baya, ƙasar nan na amfani da tsarin canjin kuɗaɗen waje daban-daban a hukumance, sai kuma kasuwar bayan fage, lamarin da ya sa ake samun farashin dalar Amurka iri-iri. Babban Bankin Ƙasa ya kuma baiwa bankunan kasuwanci damar yin canjin kuɗi a kan farashi da kasuwa ta ƙayyade, duk da cewa tsarin ya yi nasarar daidaita farashi tsakanin kasuwar hukuma da na bayan fage na ɗan lokaci. Ƙarshen rahoton kenan, Sadiqat Aisha Umar Maimalari, sashen Hausa na TCR.
To jama'a, duka-duka labarin kenan, amma kafin na salama da ku ga muhimman kanin. Kun ji cewa kamfanonin tace ɗanyen man fetur a Najeriya sun koka kan yadda har yanzu ba a fara sayar musu da ɗanyen mai a naira ba. A Arewa maso gabashin Najeriya kun ji cewa wata mummunar ambaliyar ruwa ta ɓalle gada ko kuma babbar hanya da ta haɗe tsakanin Kano zuwa Maiduguri, wanda hakan ya faru a jihar Bauchi. A jihar Kaduna kuma kun ji cewa wani mummunan haɗarin mota ya hallaka mutane har 11 a hanyar Kaduna zuwa Zaria. To jama'a, kuna iya bibiyar mu ta shafukan TikTok da Facebook da YouTube domin samun shirye-shiryenmu cikin bidiyo da rubutu. Da wannan nake muku sallama da cewa Assalamu alaikum. Sabiu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR.